Jama'a, assalamu alaikum. Sai yanzu na ga maganan da wannan Maryam Labarina ta ƙara yi yanzu, sai ɗazun ma da na shiga social media nake ganin abu. Wai ke Maryam, yaushe wai za ki yi hankali ne? Ko yau maganan da za ki yi wannan watan maganan da za ki yi daban, wancan watan maganan da za ki kuma duka maganan shirme kike yi. Me na wani cewa wai in ba ka da za ka auri yarinya ka zo kana sata wanke-wanke da wannan? A musulunci haramun ne? Wai ke dan kin yi boko, kin ɗan yi wani diploman ki, za ki zo kina duburburta mutane da wani wawancin turancin, wawayen turancin ki ɗin nan. Ai ko bokon ma da kika yi ba su faɗan maki haka ba. Wai ke kina ganin haka kina da ilimi kenan. Wannan ba ilimi ba ne. Kina so ki nuna wa mutane kina da ilimi? Ki je ki yi karatun Islamiyya, dan na san ba ki sha inuwan aji ba. Shi yasa kike fitowa kike haukan nan, kike shirmen nan. Ko iyaye ko mamanki da ta haife ki, yi haƙuri, ba zagin ki ne ba. Ko ita ki tambaye ta, sai da ta yi wanke-wanke a gidan mijinta. Wannan dole ne, dole sai ka yi wanke-wanke, kin yi wanke-wanke, kin dafa abinci, kai hatta wanki ma. In mijinki yana so dole sai kin mai wanki. Ba wai kina fitowa da wa'inda suke goya maki baya, wa'inda su Farida da su wane ne Diamond Goddess da su wane ne da suke goya maki baya. Ƙarancin ilimin addini ne yake rinjaya. Ku koma makaranta ku koyi ilimi. Ba wai kuna ganin wai don kun samu ɗaukaka ba, ku koma makaranta ku koyi ilimi. Duk abin nan da kuke yi wai don kun je boko, kun yi diploma, duk jahilci ne. Ku koma ku koyi ilimi kafin ku zo ku fara fitowa social media kuna posting da rubbish. Kina wai ku kuna taƙama kun iya turanci. Duk wannan ba shi ba ne. Ku koma ku koyi ilimi.